Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa wadin su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sunduki, yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya.
A'a, za ki mamakin yunkurin zuwa wajenki. Dan ni tun ran da na muka yanko daga garin nan, baki ga tun da na zo ido na dara dara na mai da ya tsakiyar gohinki ba, saboda in tabbatar miki da cewa ni ina ƙaunar ki. Kuma karki mamaki ko wani abun wannan ne, kin ga dai a garin nan za a tattara garin nan tas. In dai za a yi ko ƙirga ƙirga za a yi, babu wanne ya kai tsohon mu kuɗi a garin nan, ko dai da Allah ya sa Allah ya man rasuwa. Shi isa ni nake so ki kwantar da hankalinki. Kin san Allah ƙyauren nan? Ko in je ɗan walda ko in sa ƙarfe mai kyau a yi muku ƙofar gida mai ƙwari in sayo tsohon ki besfa. Kar ki wani damu. Ni yanzu a rayuwata in dai aka ce na samu ta bature collaboration congestion love ni da ke, to in Allah da za mu samu abin nan. Wallahi wallahi. Gala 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 gala. Awai na wuni. Sannan na wuni.
Eh?
Sannan na wuni.
Lafiya, kai daga ina?
Eh, ni a garin nan nake. Ka san Malam Ya'u?
Malam Yame?
Malam Ya'u babanmu mai rasuwa.
Wani Malam Ya'u?
Mai rasuwa.
To, sai aka yi yaya kuma?
Yau Baushe, ka san Baushe ko?
Bau?
Baushe, ai ƙane ni yayansa ne.
Ba. Kai yayan wa?
Baushe. Yaro da ya fi kowa jarumta a jeji?
Kana ji? Bakin rijiya ba wajen wargin makaho ba ne.
Ƙwarai kuwa, ina ji.
Wannan na riga na yi mata miji.
Eh?
Kada in sake ganin ka a nan ƙofar gidan, kama hanyanka.
To, to. Shi kenan.
Na ce ka yi waje.
Nan na ga ɗan bijilin ne, alƙur'an.
Ke kuma shige. Zancen banza, zancen bau, bau, baushe? A'a, mutuwa ne. In sake ji kuma. Kin fahimce ni?
Malam.
Domin wannan shi ta ce ake kira ƙaddara. Baushe tun da ya matsa yana son yarinyar nan na ƙi ba shi fuska. Yake bibiyan yarinyar nan. To ya riga ya zama jidali. Kuma ni a nawa ra'ayin da in bai baushe yan nan nawa, wallahi gara in kai ta wani guri can in ba da sadakanta ya fi min alheri. Ba za a samu zaman lafiya ba.
To Allah ne ya kaddara mana wannan, sai mu bar shi a matsayin kaddara ce Allah ya dora mu.
Allahu qadirin ala man yasha'u. Ko ba haka ba?
Haka ne malam.
In ba haka ba ina ni ina baushe, ina haɗa zuri'a da baushe. In ba ƙaddaran ba.
Gaskiya. To mu ba abin a kaddara, mu rungumi kaddara.
To, an rungumi ƙaddara.
Kai, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Jiya na yi wa saurayinki kara. Dan gaskiya in ban da darajarki, babu namijin da zai mun wannan abin da ya mun. Gaskiyar magana.
Amma jiya baka gan mu tare da shi ba, kuma ya faɗa maka matar da zai aure. Ni dai zan faɗa maka an mun miji, kuma iyayena ba ƙananan mutane ba ne. Ni yanzu kaga tafiya zan yi domin kar su fito zo su same ni a nan gurin.
Ki haƙuri. Na duba kalarki da zubinki ne, na ga kwata-kwata bai dace da na 'yan ƙauye ba, na 'yan birni ne. Ke sa kika ga na biyo sawu na dawo. Jiya kina tafiya sai da na bi ki na ga har gidan da kika shiga. To amma da za ki amince min idan har kuɗi na sa a mallaki mace, da zan iya mallakar ki.
Kar ka manta, kuɗi baya taɓa siyan soyayya. In ji Hausa suka ce alluran cikin ruwa ka mai rabo ka ɗauka. Ni na riga na zama rabansa.
Ƙwarai kuwa.
Ina umartan ka don Allah don Annabi ka rabu da ni. Kar ka ƙara kula ni ko da ka gani, kuma kar ka sake zuwa ƙofan gidan nan. Ni ka ga tafiya.
Ba damuwa.
Duk hanyar da zan bi in shawo kanki.
Yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki, dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki.
Na ce maka ka yi ka turo lefen nan a yi abun nan a wuce. Gashi mutane sai tururuwa suke a kaina kamar 'yar tsana. In muka yi auren nan kaga an wuce wajen, babu wanda zai je har gidana ya fito da ni. Wannan gayen ma ranar na jiyan nan sai da ya biyo ni har cikin gida yau.
Kenan wanda na ganki na ce me kike masa?
Ƙwarai da gaske.
To ya aka yi san gidanku?
Ba muna tafi ba ashe yana bin mu a baya. Ya tambayi wasu suka ce mishi ai nan ne gidanmu. Sai tura aka kira ni, ni na ma yi tunanin kai ne, na fito a guje kawai sai na ga shi ne, kuma babu halin in koma babanmu ya tambaye ni. Kuma ya ce duk abin da nake so wallahi zai kashe ni domin fa yana da fa kuɗi fa.
To me zai hana mu yi amfani da wata dama? Tunda ya ce ko nawa ne zai iya kashewa domin ya mallake ki. Ni kin ga gaskiya ba ni da kuɗin auren ki. Abin da yasa nake ta delaying rashin kuɗin da zan haɗa miki kayan lefe ne. Kin fahimta Mero? To me zai hana ki nuna masa soyayyar ƙarya domin ki dinga samun ƴan kuɗaɗe a hannunsa? Yin hakan shine ni ma zan samu damar da zan iya haɗa miki kayan lefe.
To, kana ganin ba zai zo ya gane ba?
Babu wata matsala, ba zai gane ba.
To ai shikenan, za a jarabta.
Ina tunanin yin hakan shine gaskiya mafita a tattare da ni da ke.
To shikenan, ai gwara a yi abun nan a huta. Kaga in ina gidana babu wanda zai je ya fito da ni dai ya ce yana so na.
Gaskiya ne. Abin da ya kamata kin gane, ki yi ƙoƙari ki abin da na saki.
Kana ganin babu matsala?
Babu wata matsala.
Ba zai zo ya gane ba?
Babu abin da zai faru. Ina tunanin yin hakan shine gaskiya mafita a tattare da ni da ke.
Amma kana ganin ba matsala, kar fa ya zo ya gane fa.
Babu abin da zai faru, ba wata matsala. Yin hakan shine mafita nake gani, Mero.
To shikenan, ni kuwa insha Allahu zan jarabta in gani.
Ko? To gaskiya ki yi ƙoƙarin haka. Kin ga in na same ki, na aure ki, duk mun huta da wannan kowa ya ce yana son ki ɗin nan. Kowa ya ce yana son ki ɗin nan.
Wallahi tallahi sai ka ce ni na fi kowace mace kyau a cikin ƙauyen nan.
To hakan ya kamata ki hanzari ki abin da ya kamata gaskiya. Ko?
To shikenan, ni yanzu bari in shiga kar babanmu ya kasan ya kusan dawowa.
Eh to gaskiya kuma haka ne. To shi kenan, ba damuwa.
To sai an jima.
To na gode.
A'a.
Ya sunduƙi. Yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki, dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki. Wanda duk ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki.
Gida da gida na haka dai, an dai, an dai. Haka haka, yadda kana abin da ya kai har can, can, har wurin na gidan kaji zan. Kuma ka ga zan dada Alƙur'an. Ko taku ne wannan sai ka samu kamar taku 1000 daga can. Ka amma baba ya bar dukiya ba. Baba ya bar kuɗi. Ya bar kuɗi baba wallahi.
Kai tsohon macuci.
Eh.
Kaga daga can?
Eh.
Daidai mizani yadda ka nuna.
Eh.
To Allah tsine ma daidai gwargwadon mizanin da ka nuna.
Wai me kaka nan?
Tsohon macuci.
Me kaka nan?
Me ka kai me kaka? Kai me kaka ni kake tambaya me ka ni?
Ba gonar iyayenmu bace, ba gonar wannan ya haife ni bace.
Kai dalilin me ka zo?
Cap, kai za ka je. Ni fa za ka jin gaya maka in za mu yi mu'amala da kai.
Ina jin ka.
Ka daina tuwa da wannan yaron naka wannan a gidan naka matsi ne ki. Ni Allah eh.
Kai, kwantar da hankalinka. Dan iska maganin dan iska, maganin biri karan maguza.
Wai me ma kaka nan?
Ka riƙe ka riƙe dan iskan karanka.
Me kaka nan? Me kaka nan wajen dukiyar mu?
Duk iskancin da kuke da kai da mai gari.
La ilaha illallah.
Duk iskancin kumbiya kumbiya da kuke da munafurce mun duk ya je ina kunne.
Mai garin ne dan iska?
Dan iska da gaske ma kuwa. Kai ma uwaka.
Akan me dukiyar ubanmu ce, ubanmu shi ya haife ka, ya haife ni.
Kai, kai, da na nuna ni, da na nuna, da na nuna ni.
Dan haka babu wani abu kai an nuna ka.
Baba, ni fa na gaya maka rabu da ka banni da shi.
Sha me amfanin ka? Dan me na zo da kai?
Ni fa da ka bani umarni da na shafa labarinsa.
Da na nuna ni.
Na rantse da Allah.
Kai, za ka jin gaya maka.
Kai ba a nuna ni.
Na rantse da Allah.
Rayuwa haka nan ki tafiya ya sunduƙi. Yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki.
Wai menene ne da Allah ta? Na baka kai sauri.
Yau, na tsaya na gama yin nazari gaskiyar magana a matsayin ki na mace mai kyau, mai ƙira, mai zubi, mai daraja da karama. Gaskiyar magana ke ba matar ɗan ƙauye ba ce. Ki ya kamata ki aure. Ni kuma ɗan birni ne, birni zan kai ki saka ki a gidan bene ma. Irin na Gidan mai irin gida dogon gidan nan mana wanda yake yana da tsayi haka.
Me gidan bene? Wanda nake ganin shi ɗin nan?
Ƙwarai da gaske.
La.
Amma saboda Allah a ce aure a nan sannan ki me wanda yake da me zai baki? Me zai baki? To shi ne amma da ki wannan ina ta bibiya ina ta bibiya dan Allah da Allah ki tsaya ki yi soyayya. Ko ba haka ba ne? Ce wajen ɗauki ki mun fi dacewa. Kun gani me wannan yake da shi da zai baki?
Ba komai.
A to kin gani ina ga ya kamata ki tsaya ki yi ina son ki. Amma saboda Allah kada ki biyo wani ɗan ƙauye, ni ɗan ƙauye ne. Kin ga ina da abin da kike buƙata zan miki.
Allah?
Ƙwarai da gaske ai ina son ki. To yanzu me ake ciki?
Ba komai. Ka ce kana so na.
Ƙwarai da gaske.
Da gaske?
Da gaske nake.
To yanzu ya zamuyi da shi?
Yanzu maganar shi kawai ki ture maganarsa. Ba ruwanki da maganarsa ni na san
To amma kuma ai ka san gida sun san da shi ko?
Eh, kar ki damu da wannan sanin da suka masa. In Allah abin zai canja. Ai kuma a hankali ake bin sa. Kuma ya canja an samu salama. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne? To shikenan. Ni bari in je gida amma anjima za ka zo?
Gaskiya ba. Ƙwarai da gaske. Ai na ringa zuwa kenan.
To don Allah ka zo don kaga in dare yayi muna fita gaɗa kafin mu tafi in ya so ko a can ma sai mu haɗu.
Kar ki damu zan zo mu zauna muyi hira ta musamman. Kar ki damu.
To shikenan ni zan tafi.
Insha Allah. To ba damuwa. I love you.
Me I love you.
Zance ba wani abu na ce ba na ce ina son ki.
Allah?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan ni ma ina son ka.
To na gode.
Sai anjima.
To.
Labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sunduki. Yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki. Wanda duk ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki. Ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba. Su jawo aiki wani in.
Kin kuma zuwa kin je kin samo wani ko? Duk abin da muke gaya miki baki yadda ba ko? Wato na raba ki da wancan eh. Kin tashi kin kuma jajibo wani. Bari ki ji in gaya miki, idan kika yi wasa zan saba miki kamanni. Ware ki ba mu waje. Da ba ko? Wuce ta nan wurin.
Wahala ya zama jayaki. Ashe kamun mikiya da sauran.
Kai kuma bari in ji in gaya ma, kai dan gidan uban waye a garin nan?
Baƙo ne ni.
Bako?
Eh, daga birni na zo nan garin.
Bako ne kai daga birni ka zo. To gidan uban wa ka zo a garin nan?
Gidan su Baushe.
Gidan suwa?
Baushe.
Gidan su Baushe.
Ƙwarai da gaske.
Kai gaya mana gaskiya.
To in tambaye ka a gidan su Baushe, kai ya kake da Baushen eh?
Ni ɗan yayansa ne.
Kai ɗan yayansa ne. Kana ji na?
Ina jin ka.
Daga yau, daga rana irin ya yau, idan na sake ganin ka da wannan yarinyar, sai na saba ma kamanni. Zan cire sanayya, zan cire wata alaƙa, zan saba ma kamanni, zan kuma ci mutuncinka yadda nake so. Ka gane? Ta nan ka biyo ko? Sai ta wurin in kuma ba haka ba yanzu ranka ya ɓaci. Da kai nake.
Anya gaskiya ya gaya mana kuwa?
Ko ma ba gaskiya ya gaya mana ba ke fasa. Ka je mana. Kana wani wajen mu.
Ai ban ga yayi kama da wannan.
Su jawo aiki wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan.
Bari dai kin ji. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Bismillahir. Ya za a yi in bar mijina da yunwa? Ai ba zai yiwu ba. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ai kin banni.
Dama kaga ruwa ne, na san kana son ruwan jarka, shi yasa na taho maka da shi.
Kai, Allah miki albarka. Ainihi isa kike burge ni. Duk lokacin da kika fita waje ba za ki shigo haka hannunki rabbana ba. Ai in haka ake mata irin ki ai an hudan ba za su huta. Allah miki albarka, suwiti. Allah ya saka miki da alheri. Kai, wannan ruwa ruwan gora da daɗi yake.
To mai gida, amma dai ka fasa auren.
Ina jin ki.
Yanzu dai kin kawo min ruwan gora, shi kenan sai fasa aure. Ke me isa kullun ki dubur ki duba ga ruwan ki na. Ɗauki ruwan ki, ba na so.
A'a mai gida, ba haka nake nufi ba, kaga wallahi na san ka da son gurasa abincin Larabawa ne na taho maka da ita.
Allahu akbar. Kai yarinya, Allah miki albarka. Ai ke daɗi na da ke, in dai kin je waje ba za ki dawo hannun ki rabbana ba. Eh, kin to min da ɗan abin tauna. Kai gaskiya ki isa nake son ki wallahi, kullum nake miki addu'a Allah ya miki albarka.
Ni ma ina son ka.
Ubangiji Allah ya miki albarka.
To mai gida, mai gida.
Ina jin ki.
Amma dai yanzu ka fasa batun auren nan.
Ke dan kin kawo min gurasa da ruwan gora kuma sai fasa aure? A cin hanci kika kawo min, dan kin kawo min wannan kuma sai fasa aure? Ga kayan ki na. Dan kin kawo min ruwan gora shikenan kuma sai fasa aure? Mace ce min to ga kayan ki na.
Mai gida, ka san Allah? Ka san Allah idan ka ce sai ka yi auren nan? Na rantse da Allah duk duniya sai ta tashi.
Ba mai hana ni aure. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk duniyar nan za ta haɗu. Ban ga me sa wai in miki kihiya? Ha, ai ba mai sanin miki kihiya.